Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. What's up guys, barkan ku da dawowa Hausa Update. Ni ne naku har ila yau, Abdallah Jimeta. Yau na zo muku da sabon tutorial ne, zan gwada muku yadda za ku yi amfani da VPN domin ku yi accessing Twitter a Nigeria. Ya kun san Nigerian government ta yi banning Twitter, amma wannan ba zai hana ka hawa Twitter ba. In za ka bi wannan hanyar da zan nuna maka a yanzu yanzun nan, it's very simple. Da farko kana buƙatar data a wayanka, sai ka garzaya zuwa Play Store. Yanzu ina hanya ne zan shiga Play Store. Mu buɗe Play Store, sai ka je gurin search, sai ka searching, akwai VPN daban-daban, ka danna ko VPN, kawai ka saka VPN ka searching, za ka kalla ga VPNs kala-kala sun fito. Amma ni a wannan bidiyon zan muku recommending ko kuma in ce suggesting ku amfani da Turbo VPN. Kuka scrolling kaɗan za ku gan shi a nan, Turbo VPN, sai ku danna shi, sai ku installing. Ni already a nan gurin na installing, sai mu danna open domin ya buɗe. Oh, VPN ɗinmu na buɗewa. Idan VPN ɗinmu ya buɗe wani irin wannan abun, just kawai mu danna cancel, cancel. So za mu ga a sama ta hannun damanmu za mu ga alaman duniya, wato world map kenan, sai mu taɓa shi. To a nan countries na sama na farko su ne free countries. Akwai su United Kingdom, United States, Canada, Germany, Canada. Duk kuma wanda kuka an saka abu kaman crown a gaban shi nan, su kuma sai ka biya kuɗi ka subscription. Amma ba komai, free countries ɗin nan ma za su mana. Sai ka zaɓi daga wani country kake so ka yi switching. Ni ina amfani da Canada. Taɓa Canada, za ka ga zomonka ya fara gudu yana kenan, za ka ga wani key ya kawo a saman wayanka. To daga nan wato VPN ɗinka ya connecting, sai ka garzaya ka buɗe Twitter ko kuma duk wani application ma da baya supporting Nigeria, kana iya buɗe shi. So thank you for watching this video. Idan kun daɗe like da comment, ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa saboda idan muka sake muku sabon videos ku ji daɗi. Sai an jima.